Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa. A wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko garurukan arziki, ko ƙasashen da ya kamata ku je neman kuɗi, da matan aure, da kwas na karatun yara, da sunan da ya kamata ku sa ma jarirai an haife su don samun ɗaukaka a rayuwa. Muna 16 ga watan ɗaya, hijira ta 1446 a hijira kenan na nabawiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, a daidai da 22 ga watan bakwai, a 22 ga watan bakwai, hijira ta dubu a 2024 miladiya kenan, a ruhiya hijiran Annabi Isa alayhi salam. A yau za mu yi bayani ne akan shigar rana burjin wato Asadu, Usudu kenan. A abubuwan da za su wakana a wannan lokuta da muke ciki. Kuma wannan burji na Usudu zai yi wata ɗaya ne, ko mu ce kwana 20 da something, ba zai ƙara kwana 30 cif cif ba, amma dai za mu bar shi a watan guda. Tunda kowane burji mukan ba shi wata ɗaya ne, amma dai duk da ba kowa ne ke ba su cika ba sa ƙarasawa. To wato bisa ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala, wato rana tana a gidanta, wato burjin Asadu. A yanzu haka rana tana kan burjin Asadu da tafiyan digiri, wato tana da digiri 8 a ciki, wato ta tarar da wato burjin wannan tauraron Udarid, wato yana shirin ficewa. Lokacin da ita wannan burji na ita Asadu, wannan burji na Usudu ya shiga burjin rana, to lokacin shi kuma tauraron Udarid yana gab da fita da digiri 27. Ita ma Zaharata tana Asadu, ita kuma tauraruwan Zahara tana cikin burjin Asadu akan daraja 13 zuwa 15. An samu haɗuwa, wato muƙaranar taurari wato guda uku a gida ɗaya. Kuma shi kuma Dalwu yana akan wato yana da digiri 14.1. Wato Murik tana burjin Jauza'a akan digiri, wato digiri 1.6. Tauraron Mushtari shi ma yana wato kan tauraron Mushtari yana kan burjin Jauza'a akan digiri 12.38. Wato Zahal yana akan burjin Hutu akan digiri 19. Wato Uranus a Sauru, wato shi Uranus nan da ake ta faɗa, yana daga cikin wasu ɓoyayyun duniyoyi da Turawa suka ƙwaƙulo mana. Mu a hisabi namu na Musulunci, tunda hisabin kala biyu ne, akwai astrology na mu na Musulunci, akwai kuma astrology da Turawa suka fito da shi. Tunda duk dai ilimin ɗaya ne, to amma sun fito da wani salo na zamani saboda yanayin juyawan duniya. To shi Uranus ɗin nan a ƙa'ida ba shi daga cikin wa'innan taurari burjai da muka kawo, duniyoyi da muke da su, yana daga cikin ɓoyayyun duniyan da Turawa suka ƙwaƙulo su. Sannan kuma shi wannan duniya na Uranus yana cike da wasu ɓoyayyun sirrika ne da wasu abu wanda yake ɓoyayyu ne. To a daidai wannan lokutan, wannan watan da muke ciki, za a dinga yawaita mafarkai.
Mutane za su dinga yawaita mafarkai, imma na kairi ko na sharri. Kuma wasu abubuwa da suka ɓoyi wanda aka gane kansu za su dinga iya bayyana, ko wasu wanda ake musu wani ƙulla-ƙulla, ko domin ko tonuwan asirin munafukai da dai makamancin haka, ko wani abu da aka yake ɓoye an kasa gane usulin abun sai a ga ya bayyana. Da dai wato ɓoyayyun dai abubuwa za su dinga bayyana a wannan lokutan. A shi kuma Sauru ya yi tafiyar digiri 26.34 wato a Neptune. Ita ma wato Neptune wani ita ma wata duniya ce. Ita kuma Neptune ɗin nan zai kasance a wa'innan lokuta wato masu ba da taimako wanda suke aiki da aljannu ko ruhanai za su dinga samun alkhairai da kuma ƙarin baiwa. Masana taurari za su dinga samun ƙarin fasahohi. Duk wani fanni da aljannu ko ruhanai suke ba da gudunmuwa a kansa, ko ma a menene, in ma ɓangaren masu magani ne, in ma malamai ne, in ma ɓangaren likitoci ne, saboda ai akwai likitocin da kai da ganin baiwansu ka san cewa ba kawai haka ba ne. Akwai wanda tauraruwansu tana da ƙarfafan ruhanai, wanda kai yanayin baiwansu da yanayin iya likitancinsu za ka samu abun ya fice hankali, kamar irin su aƙarabu da sauran ma'i da kuma turaban mutane. Akwai irin wa'innan. To mafi yawanci wasu sukan Allah yakan haɗa su da wasu ruhanai ne wanda wasu ma da yawansu ba su sani ba, sai dai su dinga ganin baiwawwaki daban-daban. To irin wannan fasahohi da baiwawwaki zai ƙara bayyana, zai ƙara bayyana tattare da su. Za su ga suna ta ƙirƙiro wata basira ko wata fasaha wanda kwata-kwata ba su yi tunanin abin zai zo kansu ba. To irin wannan yanayi zai samu, kuma za su samu ɗaukaka a wannan yanayi insha Allah. Sannan kuma a ƙa'idar tafiyar falaki, burjin da rana take ciki shine ɗali'i, kuma shine wato ɗali'i, wato shine wanda yake ɗali'i. To burjin da yake ɗali'i shine yake sharafi. Wato duk burjin da yake ɗali'i a wani lokacin da rana take kansa, to lallai shi yake sharafi. To saboda haka masu yanzu rana Usudu shi yake sharafi a rana. To saboda haka akwai yanayi na walwala da kuma samun harkoki da masu Usudu za su samu. Masu burjin Usudu za ka samu shagulgula ya yi yawa wannan lokutan. Ana ta samu abubuwa ya taso can, ya taso can, za su yi ta ganin abubuwa musamman in suna addu'a. Sannan kuma idan burjin Asadu yana ɗali'i, wato burjin wato shi Dalu, wato zai yi guyubi, wato zai ɓuya. Burjin Dalu zai ɓuya idan shi wato burjin Asadu yana wannan. Idan kuma muka zo ɓangare na auratayya, idan muka zo auratayya tsakanin auren wato shi Usudu da Dalu, lallai akwai kyakkyawan, akwai ɗaukaka na fitan hankali. Amma idan ya kasance shi Dalwun ne ya auri Usudu, to zai samu ɗaukaka, ɗaukakan da duniya sai ta san shi, in dai an samu musharaka da awon jalabi mai kyau. Idan kuma ita matan ce ta kasance Dalwu shine Usudu, to zai zama mijinta ce. Gashi za su samu ɗaukaka amma kuma ba za ta jibi mai ba. Ƙarshe ma dai in dai aka samu Dalwu da Asadu a auratayya, ba za a taɓa zama lafiya ba, amma kuma ɗaukaka sai ya rasa yadda zai yi wajen ɗaukaka. Amma kuma a gida bai da kwanciyar hankali, wani ma ƙarshe rabuwa ake yi. Haka idan abota ne, ba za ku taɓa samun jituwa ba, gashi ba za ku ɗaukaka ko sabga ta kasuwa, in ubangida ne kaga gashi kuna ciniki ana ɗaukaka amma kuma yana ta cutanka. Idan ɗa ne, gashi ɗanka ne, amma kaga gashi duk abin da ka sa shi za a samu nasarori, amma kuma yana ɓata maka rai akan sabga.
Dole ƙarshe in kana so a zauna lafiya sai dai ka ciro, sai dai ka canza shi a wajen, ko kuma ka kauda idonka. To da dai in aboki ne, gashi abokinka ne, amma kuma a ɓata a shirya. Sannan kuma shi kuma idan wannan burji na wato Dalu yaka ɓuya a lokacin da burjin Asadu yaka shiga, to ba za mu sake ganin sa ba, wato sai lokacin da Sauru zai daidaita a tsakiya. Wato shi kuma tauraron Hutu wato zai koma ƙasa yanzu kenan. Wato burjin Usudu wato yana daga cikin burjai maza a jinsi. Dama ai burjai ɗin akwai maza akwai mata. Akwai wanda gashi namiji ne amma kuma burjinsa macen burji ce, shi ma akwai wannan nau'in. Banda mata da muke cewa kaga Usudu ai akwai matansa akwai maza. Kowane burji har zuwa Hutu. To su kuma a mazan su ma akwai mata maza kenan, akwai mata wanda su burjinsu mata ne. Yawwa, akwai kuma wanda yake shi namiji ne kuma burjinsa namiji ne. Akwai wanda yake mace ce burjinta namiji ne, sai ka ga mace ta zama kamar maza kenan. Akwai kuma wanda za ka ga burjinsa mace ce kuma shi namiji ne. Sannan kuma daga cikin burjin rana, wato yana daga cikin burjin gabas, yana daga cikin burjin sama. Wato akwai burjan da suke wanda suke sararin samaniya, akwai wanda suke taurarin da suke sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Sannan kuma yana daga cikin wato sarakunan burjai. Wato burjan ma akwai bayi, akwai sarakuna, akwai attajirai. Burjan ma kala kala ne. To shi a cikin burjai sarki ne. Sannan kuma burjin Asadu wato sabiti ne, tsayayye. Idan Asadu yana jagoranci, wato abin da ake nufi da sabiti wanda yake tabbatacce. Mai burjin Asadu idan ya ce zai yi abu to fa sai ya yi nan. Kuma ko da wajen yaƙi a tafi baya juyawa sai ya ga an yi nasara. Idan muka ɗauko tarihi a Sayyidina Ali karamallahu wajahu, ai burjin su Asadu ne. Idan ku lura ai baya juya ma yaƙi baya, gwarzo ne wajen yaƙi. To haka duk wani Usudu an gada mai wannan baiwa. In dai za ku tafi da shi sai ya ci galaba a kanku. Kuma ko da yaƙi ne a tafi, ko yaƙi ne, to fa sai an yi nasara in dai za a sa shi a sabga, baya juya baya. To lallai wannan yana daga cikin baiwansu. Kuma duk abin da za a sa su na hidiman sabga ko na dangi, insha Allah sai ka gansu gaba gaba. Su ne sai ka ji ana ce masu ƙirjin biki. Irin mata, ko da a mata ne su sai ka ji su ne ƙirjin biki. Komai su ne gaba gaba, inda kuɗi ai ta badawa. Su dai kad dai a gaza ka a ji kunya. To su mafi tari ma an fi so su zamo sarakai. Ai idan ka tafi yankin Indiya wannan da sauran yanda suke da sarauta sosai, irin ƙasashen Roma wannan, za ka samu ai yawanci masu suna aiki da ma'abota ilimin taurari. Sai ka ji an ce yaron da aka haifa ɗin nan shine yarima. Kafin a haifi yaro sai ka ji sun ba da cewa yaron kaza kaza kaza. To irin wannan ne. Wata ma saboda ƙarfin tauraron idan ya zo sai ka ji mace ce kuma an maida ita sarauniya, ta zama an ba ta sarauta. Duk akwai mata da suka shuɗe a baya. In mun tafi ƙasan Zazzau ga irin su Sarauniya Amina nan, sun yi jarumta, mata ne amma za ka samu suna da jarumta wanda ya fi namiji. To irin wa'innan ana samu sosai. Wato a cikinsa shi a cikin wannan burji na Asadu rana tana rage tsayi, sai ka ga rana sam ba ta da tsayi. A yanzu ku lura da kyau za ku ga rana ba ta tsayi. Dare ya fi rana tsayi yanzu.
Nan da nan daga gari ya waye sai ka ji nan da nan an ce maka azahar ta yi. Wato yana daga cikin buruje masu tsaurin kai, wato da kangara, mai tsananin fushi, mai ƙarfin makirci da dabaru. Eh, Allah ya hore musu wannan ɗabi'un. Sannan kuma yana da gwaggwaɓan murya, ma'abocin ladabi, mai yawan shiga wato irin damuwa dai, ɗan abu kaɗan sai ya jefa shi a damuwa. Duk ya bi ya abun nan. Ɗan abu kaɗan ya taso zai iya jefa shi a damuwa, musamman in bai da kuɗi. Eh, masu wannan burji babu abun da yanzun nan ma yake jefa su damuwa irin su ji babu, saboda su gidan facaka ne. Eh, in dai sabga ta kuɗi ce, to za ka gan su gaba-gaba. Eh, kuma mutane ne wanda Allah ya ba su directing hakan nan. Kamar su in ka maida su advisor ma, su ma duk da dai nari ne, mafi yawanci advisor in kana so a baka shawara mai ɓullewa mai kyau, mafi tari ka nemi ma'i da turabi. Su ma babu laifi, suna da daidai gwargwado wajen ɗan iya ba da shawarin, kuma an ɗan ba su directing akan wani al'amari, akan samu yadda ake so. To mafi tari ma daga cikin sana'ansu sukan iya yin darakta. Eh, za su iya zamowa darakta. Sannan kuma wato a manzila na wata, wato yana wakilta, wato a manzilar wata, wato yana wakiltar 1/3, wato na jabhatu. Wato muna da manziloli guda 20 da nawa ne? Suna nan dai sun haure ma 20. Su ne a cikinsu akwai ita wannan jabhatu, akwai irin su Nuɗaha, irin su Zabnan, irin su Han'a, irin su Dabran, irin su Jabha, ita ce jabhatu. Suna nan dai muna da manziloli ɗin. Su ne su Allah subhanahu wata'ala wanda yake faɗin su a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa qaddarahu manazila ɗin nan. Shine ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Shine wanda ya sanya hasken rana da hasken wata, wa qaddarahu manazila, ya kaddara musu masaukai. To manazil ɗin nan su ne ɗin nan da muke faɗa. Li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru da kuma lissafin rayuwa. Shi yasa muka ce muku wannan abubuwa da kuka muna yi ilimi ne, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa. Ga nan Qur'ani ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Ya ce ba mu halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilul ayati, mun bayyana ayoyi, liqaumin ya'lamun, don mutane sani. To saboda haka shi yasa muke ta ba ku shawara, kowa ya san sana'ansa, ya san irin kalan matan aurensa, ko ki san kalan mijinki, ka san wajen neman arzikinka, ka san kalan suturan da zaka sa ma, ka san sadakan da zaka dinga yi, ka san sunan Allah da zaka dinga yi, ka san ranakun ma sa'anka da lokutan mutajabanka. Yana da muhimmanci. Dukkan mun yi bidiyoyinsu suna nan, wanda ma dai ba mu yi ba, in kun bibiya ko in ba ku gane ba za mu faɗa muku. To lalle wannan ilimi ne, mun faɗa muku cewa ilimi ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi. To shi wannan a cikin zabahatu yana da, wato yana ɗaukan 1/3. Sannan kuma da wato da jabahatu da zabaratu, a zabaratu kuma yana ɗauka, sannan kuma yana ɗaukan kuma biyu bisa, yana ɗaukan kuma kaso 2 a cikin wato ita zabaratu, ita ce muke kira da safar kenan ko sarfa kenan. Eh, a wannan lokacin za a dinga ruwan sama rana tsaka, wato sai kaga kawai da rana sai kaga ana ruwa. An tashi gari rana ta ƙwalle, in sai ka ji hadari ya kaɗo kawai ana ta ruwa. To lallai a wannan watan za a dinga ganin wannan. Sannan kuma Sannan kuma za a dinga samun ruwa. Daga wannan rana tsakan nan za a dinga samun ruwa, kuma idan ruwan ya zo za ka ga ana ruwa mai yawa. Sannan kuma wani lokacin ma sai ka ga ana ruwan ranar ma bata ɓuya ba. To a wannan lokacin za a dinga samun wato kaɗawar iska ta ɓangaren gabas da arewa maso kudu. Za a ga iska na yawan kaɗawa a wannan lokacin. Dukka idan kun lura za ku dinga gani gashi nan abin a bayyane yake. Wato iska zai dinga kaɗa ruwa gabas da arewa da arewa maso kudu, za ku ga iska na kaɗawa. Sannan kuma a jikin ɗan adam shi wannan burji yana wakiltar wato leɓɓa kenan, leɓe kenan. A sassa na ɗan adam da zuciya da jijiya da kuma mazauni kenan a sassa na ɗan adam. To wannan dai wani bayani ne mai zaman kansa. Ba sai mun kai shi ba, sai mun faɗaɗa shi ba. To kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na Asadu, mutane ne masu kyauta da son zama wato ana labari da shawarwari. Su in dai za ka zo masa da labari to yanzu za su gyara zama. Suna da son jin labari, a ɗauko wani labari. Wasu ma in Allah ya kyauta dai sai suna so a dinga zuwa musu da gulma. Allah shi kyauta. Wasu kuma dai labari na arziki, ya danganta da yanayin tarbiyyar da mutum ya samu. Sannan kuma mutane masu son yawon buɗe ido ƙasashe daban-daban, su dai a facaka kawai a fantama. Wato yana da wahala ka samu Asadu yana da kuɗi wato ya zauna a gida. Ai shi in dai zai gan shi da kuɗi to fa a kaɗa can ne, a je a yi kyauta. A ci a sha a yi kyauta, abokai su ta bin sa kawai a je can a hau mota, in mace ce a yi ta tara ƙawaye, kaga gidan nan a yi ta baƙi. To alhamdulillah, ai kaga haka ake so ai. A wadata wasu wadata, to mai Usudu yana da wannan burji. Sannan kuma suna son rayuwa da mutane masu girmama su. Komai za su iya mutum in dai zai ba su girma. In dai za ka girmama masu wannan burji to duk abin da kake so za su maka. Sannan kuma sukan zamo masu kallon wasanni da shagulgula wato kala-kala da buƙatocin jama'a. Mafi yawan rayuwarsu ta al'umma ce. Su dai gaskiya mafi yawan a rayuwarsu kawai dai ya za a yi su gina al'umma, al'umma su ji daɗi. A duk inda suka zauna to tabbas ƙarshe sai sun mallaki wurin. Saboda menene? Ai su kyautansu da kuma alkhairinsu, su kuma jama'a mai ba su suke wannan. Ai Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce jibilatul qulubi ala man ahsana ilayha. To kun ga shi yasa duk yanda suka je ma za su yi mulki, saboda menene? Suna taimako. A su kuma gashi daman tauraruwansu na mulki ne. To sukan zama masu kallon wasanni. Sukan wato suna da saurin fushi, saurin sauka, suna da saurin yarda da mutane. Wato irin mutane ne wanda yanzu nan za su fusata amma kuma ba sa iya riƙo. Da ka ba su haƙuri ka girma, haba ranki shi daɗe, haba hajiya, haba Alhaji, kana girmama su nan, haba ana girmama su in basarake ne. To ko da laifi ka musu kai a fada to za a ce an yafe maka. Ko yanzu nan ka zo fada kai wata kirari ka ce ai kaza nake so na sarki, za a ce an baka. Saboda kawai izza kawai. Sannan kuma suna zama da kowa zuciya ɗaya. Sannan kuma idan suka yarda da kai to ba wanda zai je ya ɓata ka su yarda da shi. Su idan suna son ka da zuciya ɗaya suke son mutum. A farkon rayuwarsu sukan tashi a cikin wato wahala da rashin gata da jarabawowi kala-kala na rayuwa da lalacewar harkoki. Duk abin da suka ɗauko sai abin ya yi kyau. Amma a farkon rayuwarsu sai sun samu jarabawa, amma daga bisani za ka ga suna ɗauko abubuwa, duk abin da suka ɗauko za ka ga Allah yana ɗaukaka su yana kyau, wato yana tafiya lafiya, wato sai kai tsaye ka ga al'amurka sun cakuɗe.
Yanzu za ka ga ya ɗauko ko kasuwa ne ya ɗauko ta rimi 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 tana ɗaukaka, sai ka ga kuma abin ya dawo ya cakuɗe. In kuɗin mutane ne aka ɗauko rimi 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 ana buga harka, sai abin ya zo ya cakuɗe ya shiga cikin rigima. Allah shi kyauta. Wato suna da matsalar wato rariyan hannu ta wani ɓangaren, wato suna da inda ka ga masu burjin dalo, to mafi yawanci masu burjin asadu suna da wannan rariyan hannu. To ko dan kyautansu ne ke sa hakan, to shi ma zai iya kasanta. Amma dai suna da wannan rariyan hannu. To sana'o'in da ai wato addu'o'in da ya kamata su yi don samun mafita a rayuwa da kuma wato ɗaukaka ɗin shine wato ya gaffaru ya tawwabu, ya gaffaru ya tawwabu 1690. Insha Allahu su dinga yawan wannan addu'o'i da buƙatunsu Allah zai ɗauke musu wannan matsaloli, ko su dinga rubutawa suna sha. Sannan kuma za su iya shi ma da wa'amanahum a cikin ayoyin Alƙur'ani, kuma wancan a sunan Allah ne muka faɗa. Za su dinga rubuta wa'amanahum min khawf, suna wa'amanahum min khawfin, za su dinga rubutawa suna sha, da kuma wuridi adadi 919. To sannan kuma idan suna so su samu wato ɗaukaka ko kuma nasara a duk abin da su fara, ko wata matsayi suke nema, ko su je wajen wani neman wani alfarma, ko wani abu duk da suka sa a gaba, to a musu hatimin burujinsu da na tauraronsu, insha Allah duk wata nasara a rayuwarsu za su samu shi. To haka ma ba wai sai lalai asadu ba, yanzu a wata na gaba da za mu shiga wato burujin sumbula, na gabanta za mu shiga mizanu, na gabanta za mu shiga aƙarabu, na gaba za mu shiga ƙausu, na gaba za mu shiga dalu, na gaba za mu shiga hutu, har kuma a dawo kan himlu. A haka shekara kowace burji a nan tana zama ne a cikin wata sau ɗaya a shekara. Yanzu wannan usuli idan ya tafi a cikin wannan watan, to sai shekara mai zawowa zai juyo, amma kuma a cikin wata zai zo kwana 2.5 duk wata. To saboda haka kowane burji za mu kawo nashi insha Allah. Da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu burujinsu don su gane sana'o'in da ya kamata su yi da kuma tufafin da ya kamata su dinga sawa a rayuwarsu don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma sunan Allahn da ya kamata su dinga ja, da kuma sadakan da ya kamata su dinga yi a rayuwarsu wanda za su samu ɗaukaka silan wannan sadakan da suke, da dai sauran abubuwa da dama za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen hannu, insha Allah za mu fassara musu, da masu buƙatar fassarar mafarki. Sannan kuma mun zo muku da zobe, akwai mai aiki ɗaya na kariya, akwai mai aiki uku kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, dukka akwai mai kadimi da ismullah azam ɗin mai ruhani, dukka dai ayyukan suna da yawa ɓangaren nau'i na buɗi, kariya, ɗaukaka, bunƙasan arziki, dukiya da dai sauransu. Yana yin abubuwa da yawa. Akwai mai dutse wanda ba hatimi ne a fili ba, wanda suke suna shiga cikin jama'a sosai, ko 'yan boko wanda ba sa son suna shiga cikin yanda ba sa so a san me a hannunsu, to akwai irin wa'innan muna haɗa su. Sannan kuma akwai sabulu wanda yake duk mai aiki da shi yana wanka, Allah ya yarda zai karya duk wani makircin maƙiyi, zai samu buɗi da ɗaukaka, sannan kuma zai ga jikinsa na kyau, yana ƙara kyan fata da lafiya. Sannan kuma mata masu buƙatar masu matsalar miji wanda suke ana ta ba zama ba daɗi, to shi ma za su yi aiki da shi don samun mallaka da zaman lafiya. Sannan kuma akwai na turarensa, dukka dai aikinsu ɗaya ne. Mata ma wanda ba sa gane ma wanda ba mijin aure, Wanda suke ganin ma baƙin jini da su, har da samari duka dai gashi nan. Sannan kuma dai 'yan kasuwa duk za su yi aiki da shi don samun ɗaukakan kasuwa. Da dai sauran ayyuka da dama da muke, da wanda suke matasa suna so su yi aure ba kuɗin aure. To akwai aikin da muke yi insha Allahu, in dai matsalan ka kuɗin aure ne, insha Allahu sai ya samu. Sannan akwai sabulu a wannan nan ɓangaren sanyi, sanyin mara kowane iri da na jiki. In Allah ya yarda maza da mata idan kun yi aiki da wannan sabulu za a samu waraka da yardan Allah in dai matsala ce ta sanyi. Sannan kuma da dai sauransu dai. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ta cibiya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK.